Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku zazzafan raddi na ilimi wanda Sheikh Idris Gelgel ya miƙa zuwa ga Sheikh Ayuba Lukuwa Sokoto akan wasu maganganu da ya fito ya faɗa game da Sheikh Usmanu ɗan Fodiyo radiyallahu anhu, wanda ya ce Sheikh Usmanu ɗan Fodiyo ya yi kurakurai da yawa a cikin littattafansa, saboda duk ƙarshen littafinsa idan ya yi addu'a sai ya yi tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda shi ne wannan malami ya faɗa, ya fito ya nuna cewa wannan duk kurakurai Sheikh Usmanu ɗan Fodiyo ya yi, wanda in ban da wannan malami Malam Ayuba Lukuwa, har tun daga bayyanar Sheikh Usmanu ɗan Fodiyo, tun da ya zo ya jaddada addinin Musulunci a ƙasar Hausa, ba a samu wani malami da ya fito ya yi maganganu irin wannan game da janaban shi Sheikh ɗan Fodiyo ba. Wanda Malam Idris Gelgel ya ga bai kamata a rabu da shi ba, ya kamata a fito a koya mai karatu, a nuna masa cewa to shi da ya fito ya faɗi wannan maganganun shi ne akan kuskure. Ya bai inda ya fito ya bayyana, ya koya masa karatu a cikin Alƙur'ani da hadisi. Insha Allah yanzu ku biyo mu a wannan tasha don jin wannan raddi na ilimi da aka gabatar masa. Kafin nan, ka sani Allah farkon zuwan ka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like, kuma sannan a yaɗa wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana da wannan karatu na raddi na ilimi. A yi sauraro da kallo lafiya.
الحمد لله الذي من علينا بوجود مجدد الدين عثمان بن فودي في هذه البلاد، صلواته وسلامه على سيد الأنبياء والمرسلين وكل سيد من الأسياد، وعلى آله الطاهرين وأصحابه العادلين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkanin godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya azirce mu da wannan arziki babba na samun Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin wannan ƙasar tamu, ko kuma ma na ce musamman mu mutanen jihar Sokoto, a cikin wannan jihar tamu ta Sokoto, jiha mai albarka wanda yake ta yi suna da Sokoto birnin Shehu, gari na Shehu Usman Dan Fodiyo. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Abin da ke faruwa wanda ya sa kusan yau muka tsayar da karatu aka dawo domin kalubalantar wasu abubuwa da suke gudana a cikin wannan jihar tamu ta Sokoto. Akwai wasu hawadis, wasu abubuwa da ke faruwa a cikin watan nan ɗaya zuwa sati 3 haka, waɗanda kamar dai shi wancan mutumin da kuka sani marar mutuncin nan, tsohon nan wanda ya bayani akan sallar Juma'a ƙarfe 9, ya zo ya sallah ƙarfe 9, wannan wanda kuka sani wanda ya magana akan ba a ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da irin rududu da suka gabata akan shi, shine ya kuma dawowa da wasu hawadis, wasu sabbin al'amurra. Al'amuran da ya dawo da su a cikin wannan jihar tamu shine yana mai tabbatar ma mutane akan Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara masa rahama ya kara masa yarda, bisa ga bata yake, ba bisa ga alkitabu wa sunna yake ba. Kuma dukkanin littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo ya fara daga Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda a kowane ƙarshen littafi, a kowane ƙarshen babi, Shehu Usman Dan Fodiyo ke cewa: "Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bijahihi indaka." Allah, dan alfarmat Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a wajenka. Wannan kalmar ta bijahihi indaka ita ce kalmar da ya fara ɗaukowa a cikin tsarinsa da suka yi tsare-tsarensu na rosa littattafan Shehu da sa ma mutane shakku da inkari, waɗanda ya zamba su yi karatu ba ko kuma ɗalibai masu rauni akan littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo. To wannan abin ya zama wajibi kamar yadda malamai suka yi kira. Alhamdulillah, maluma sun isa saƙo, malamanmu sun yi magana, wanda mu ya dace a ce mun tarbi matsalar tun daga nesa, amma dai manyan malamanmu sun yi magana, wanda suka hada da jagoran wannan tafiyar tamu, babban malaminmu Malam Bello Kofa ya tambihi, babban malamin mu Al-Imam Malam Nuruddin ta Allah Hausare ya yi jawabi akan Abubuwan da suke gudana na son karya daular Usmaniya da kuma karya tafiyar Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda kuma malam ya kira akan ɗalibai da kuma dukkanin malamai, duk wanda yake da wani fahimta ko wani makaranta ko wani waje da yake gudanar da da'awa, ya hito fa ya kare wannan tafiyar da iya nashi gwargwaron iko. Alhamdulillah, shugaban Shababul Qadiriya Malam Ahmad Dikun, kowa ya ga irin abubuwan da ya gabatar kuma da irin kalubalanta su da yayi, waɗanda har yanzu sun kasa walwala kansu a wannan ɓangare. Sai dai a koda yaushe muna ganin suna ta inkari, ai in har Shehu Dan Fodiyo ba kure ne ya yi cewa bi jahi inda ka wannan tawassulin da yayi, to in mun isa mu kawo halaccin yin tawassuli. Ko jiya shi Lukuwan yayi wannan, yayi cika baki a wurin tatsuniyar shi ta Juma'a. In mun isa a zo a zauna da mu yadda aka zauna da Abdul, mu zo mu yi karatu, mu kawo, mu kare hujjoji. Sun ce shehu na kure, sun cika. To alhamdulillah, dama abin da muka nema ya samu. Mun daɗe, kowa biye da mu ya san cewa tun lokacin da aka yi karatun sallar Juma'a ƙarfe 9 da cewa bisa ga bata suke, babu hujja, mun kira su zama. Allah ya sani, kuma duk al'umma sun gani. Bayan wannan, a lokacin da aka yi kes in sallar Juma'a in ta haɗu da Idi, an kira su zama, suka ki, suka gudu, suka bar ladarsu. Abu na uku, magana akan cewa la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida, baya magana akan ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun kira su zama, mun ce wannan hadisin mustasna minhu, bai da alaka da kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallama, suka ki. To yanzu gashi shi da kanshi yayi da awa, ya ce yadda aka zauna da Abdul, yadda aka tilasta Abdul zama, mu ma a kira mu, a kira shi a zauna. Mun karɓa gayyata, don Allah a haɗa mu da Musa Lukuwa yadda an ka haɗa matasan Kano da Abdul Jabbari Kano. Mun karɓa gayyata kuma mun isa saƙo, don Allah a haɗa mu da shi. Kamin nan za mu tsara muhadarori kusan guda 20 haka, kowace muhadara da nukɗar da za a ɗauka. Yanzu dai wannan nukɗa ta farko, wannan muhadara ta farko tana taken kare hujjoji da kawo dalilai na cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ce wadda yayi "Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahihi indaka", wannan tawassulin yana da mahalli a cikin sunna. Tawassuli da alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake sunna, ba ma wai abu ne wanda ba a rawaita ba, sunna ne. Da haka wannan bidiyon nashi za mu kunna muku shi ku saurare shi. Idan kuka saurare shi, sai ku ji jawabin da zai biyo baya.
Amma duk da haka sai ya yi tuntuɓe, a ga kowane ƙarshen babe a Ihya'us Sunna sai ya ce bijahihi indaka, da alhorma Annabi a wurin. To bijahihi indaka ɗin nan kure ne Shehu Usmanu ya yi. Inda mun rayu da shi sai mu yi mai wa'azi, mu yi mai nasiha. Shehu Usmanu, kai kure, ba a tawassuli da jahin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadha kitabullahi yantiqu bainana, hal jaa fihi tawassalu bi fulanin?
Kamar yadda jama'a kuka ji abin da yake faɗa cewa wannan kuskure ne Shehu Usmanu ya yi, babu a cikin Alƙur'ani, wai ba a rawaito a cikin Alƙur'ani tawassalu bi fulani. Ku ji fulanin, a ce bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fulanu, wannan wani irin rashin tarbiyya ne. Fulanu wane fa wane. To dalili da haka za mu karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda su ne dalilai na yin tawassuli da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da za mu fara kawowa shine hadisi wanda Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisi ne wanda yake Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Idan aka diba majalladi na biyu nashi, hadisi na 771. Al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Sayyidina Anas zuwa ga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Yace a Sayyidina Anas ya ce anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana idha qahatu istasqa bil Abbas. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya kasance idan aka yi musu hori, aka yi rashin ruwa, suka samu rashin ruwan sama, yana neman a yi musu ruwa bil Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, da Sayyiduna Abbas ibn Abdul Muttalib abnin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ga addu'ar da Sayyiduna Umar yake karantawa: "Allahumma inna kunna natawassalu ilayka", Allah muna tawassuli da kai, bi nabiyina, da annabinmu. Wai abin da ya fassara wannan hadisin bi nabiyina sallallahu alaihi wasallam fatusqina, abin da a fassara wannan, Sayyidina Umar ya ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna tawassuli, muna ne muna fadanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa gare ka, sai ayi muna ruwa. Yanzu ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina, yanzu ko muna tawassuli gare ka ya Allah da ba sambo, shine ammu, baffan Annabi mu sallallahu alaihi wasallama, ya Allah ka shayar da mu.
Sayyidina Anas ya ce fayusqun, sai dai a shayar da su ruwa. Nan take sai a shayar da su ruwa. A zamanin Sayyidina Umar aka yi wannan. Bayan wannan kenan, wannan ya tabbata cewa tawassuli bi fulani, tawassuli bi fulani ya tabbata a sunna. Gashi a Sahihul Bukhari hadisi ya inganta, Sayyidina Umar ya yi tawassuli bi ammi Nabi sallallahu alaihi wasallam. To ka ce bai zo cikin sunna ba, bai zo cikin Alqur'ani ba, at-tawassul bi fulani. Kenan wannan ya nuna rashin sani ne. Abu ne wanda yake duk mai cikakken sani baya inkari akan wannan. Abu na biyu wanda ya fi wannan ƙarfi, hadisi wanda ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi da Mustadrak da Musnad na Imamu Ahmad da su Ibn Khuzaima, duk sun ruwaito su, da Tabarani sun ruwaito wannan hadisin na cewa wani makafo ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mai rashin lafiyar gani ya zo wajen shugaban halitta Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, ya kai ƙarar wannan rashin lafiyar tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba ka bari ka in ɗan dakanta ma har zuwa lahira? Eh, stop. Ba ka bari in dakanta ma har zuwa lahira maimakon wannan addu'ar da za a yi ma? Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dai ya so a yi mishi addu'a, shi dai abin da yake so a yi mishi addu'a idon shi su buɗe. To wannan hadisi ne wanda yake ya inganta, kuma hadisi ne wanda yake ya tabbatar da ingancin tawassuli. An ruwaito shi daga Usman ibn Hanif radiyallahu anhu, ya ce inna rajulan dariran ata nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa qala ya nabiy Allah. Wani mutum mai rashin lafiya ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi, ya annabin Allah, ud'u Allah an yu'afiyani, ka roƙan min Allah ya bani lafiya. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, in shi'ita akhartu zalika fa huwa afdalu li akhiratika. In kana so in jinkirta ma wannan addu'a, wannan zai fi zama mafifici ga lahirarka. Wa in shi'ita da'awtu laka, in ko kana so zai maka addu'a. Qala, sai ya ce la, a shi bai so a jinkirta mai, bal ud'u Allah li, ka roƙa mini Allah. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa mini Allah. Fa amarahu an yatawadda, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi, ya ce mishi ya shi arwalla, wa an yusalli raka'ataini, shi da sallah raka'a biyu, wa an yad'u bi hadha du'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka karanta wannan addu'a, kowa ya saurari wannan addu'ar da za a karanta wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi shi karanta. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي رحمتي. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi in ka je kai yi alwala, kai raka'a biyu, ka ce Allah ina roƙonka, ina mai tawajjuh, atawajjahu ilayka. Gashi kalimar da ya yi inkarin cewa Shehu Usmanu ya ce bi jahihi indaka, ya ce Shehu Usmanu ya kawo abin da babu shi a cikin sunna, wai da Shehu Usmanu yana raye wai zai wa Shehu nasiha. Kai din mi wai yawa Shehu Usmanu nasiha? Jiwon ga rashin tarbiyya, jiwon ga rashin tarbiyya. Ya ko mallamin ka kace malam duk karatun da ya kuskure ne kaza kaza. Mu ba mu ce Shehu ma'asumi ba ne, ba mu ce Shehu namu ma'asumai ba ne, ba mu ƙetare haddi, amma dai Shehu Usmanu yana aiki akan alkitabu was sunna. Wannan ya tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan bawan Allah, ka je ka yi addu'a, ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu wa atawajjahu wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi. Ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inni atawajjahu bika ila rabbi, ina mai fadanci da alfarmanka zuwa ga manzona. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmomin, ya ce ma wannan bawan Allah ya je ya faɗa. Fi hajati hazihi, ina mai tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Ubangiji na ga wannan buƙata ta. Aka ce nan take ya warke. Usman ibn Hanif ya ce wallahi ba mu koma ganin shi ba sai da muka gan shi yana gani. Haka ya kama karanta wannan addu'a, Allah ya buɗe masa idanunsa. Wannan dan haka tawajjuhi cewa bi jahihi inda ƙarshe Usmanu ya ce abu ne wanda yake ya inganta a sunna, abu ne wanda yake ya inganta a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisin an tabbatar da ingancin shi. A Musnad na Ahmad ibn Hanbal an rawaito shi hadisi na 1629. A wata nusha sun kai shi can kusan babi na ƙarshe wajen hadisi na 16,600 da wani abu. Haisami ya kawo shi cikin Majma'uz Zawaid. Imamu Ahmad shi ma mai Mustadrak ya kawo shi, Alhakim kenan, hadisi na 1909. Ibn Khuzaima ya kawo shi hadisi na 12,000 219. Shi ma yana da canjin mawadi, kuma wata riwaya ya yi shi waje biyu. Akwai shi ana iya samu ne 1219, ana iya samu ne 12,000 da wani abu, an yi takrari ne. Sunan Tirmizi, al-Imam Tirmizi wanda ya kowane zama kusa, ya kawo wannan hadisi ya namba hadisi ta 3578, haka ya kawo shi. To ga sunan dai su kai duk da Albani sai da inganta wanga hadisi, ya ce lallai wanga hadisin babu inkari ciki ne. Wanga hadisin ya ce babu inkari ciki ne. Ibnu Taymiyya da ya taho cikin fatawa nashi da ya kawo hadisin ga yadda yana nazari, dan shi gaba ɗaya Ibnu Taymiyya shi a shugaban masu inkarin tawassuli, shi ya fara. Abinda Ibnu Hajar ya ce game da magana game da wannan matsalar, ya ce Ibnu Taymiyya shi a farkon wanda ya kawo wannan matsalar, wanda yake lam yalqulha qablahu, babu wani wanda ya cirato ta gabani ne, babu wani mallami wanda ya cirato ta gabani ne. To Ibnu Taymiyya da ya kawo wajen matsalar wannan hadisin cikin mujalladi na farko na fatawi nashi, ya daɗe yana nazari, ya daɗe yana nazari, sai ya ce to dai ya halatta a yi tawassuli bi jahin nabi, amma fi hayatihi, sadda yana raye. Duk da shi cewa dai fi hayatihi, sadda yana raye. Malaman da suka gitta mana suka ce to ai duk da hadisin bai faru ba sai bayan wafatin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Usman ibn Hanifin ya kuma ba wani irin wannan addu'a, sai ya dawo ya ce mishi ya an kai yayi wannan addu'a wurin neman Sayyidina Usman bin Affan ya karɓi buƙata ce, kuma ga ya har ya karɓa nan take. Ya ce mishi ai ga addu'a ita ce wani makaho ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ita. Dan haka aka yi raddi akan wannan cewa ba da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam aka gwada wannan addu'a ta yi, sannan aka hitar da hadisin. Bayan wannan akwai hujjaju da dala'il na yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam wurare daban-daban waɗanda suna tabbatar, hadisai da yawa. Bancin wannan hadisi na wannan da yi magana yanzu, Usman bin Hanif, wanda yake wani bawan Allah ya kasance yana zuwa inda Sayyidina Usman yana Amirul Mu'minin, yana son ya amshi bukatu ne, bai samu ganin Sayyidina Usman ba, ba shi wannan addu'at ta Allahumma inni atawassalu bika bi jahi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina tawassuli da kai dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi wannan addu'at ya samu ya ga Sayyidina Usman, nan take Sayyidina Usman ya aiko kiran shi. Bayan ta irin su Sayyidatuna Asma binta Abi Bakar Siddiq ta kasance jubba, wannan tawassul bi asarin nabi, alkebba Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace sun kasance suna jiƙa mu mutane ita suna sha idan suka yi rashin lafiya. Wannan saboda alfarma da tawassuli da neman tabarruki da asarun nabi sallallahu alaihi wasallam. Kai duk gaba ɗaya malumma sun yi ittifaki, sun yi ijma'i, sun kulla ittifaki akan cewa tawassuli da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake ma sunna, sunna ne, ba wai ai magana babu hujja ba, abu ne wanda yake sunna, babu wanda zai inkarin shi sai jahili. Shi yasa Ibnu Hajar al-Makki al-Haytami cikin Aljauhar nashi yana littafi Jauharul Munazzam. Wannan littafin nashi a cikin shi yayi magana mai daɗi igajera. Al-inkaru biha shine farko, al-inkaru bit tawassul, yin musu ga tawassulin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal istighasa, da kuma neman agaji da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace min khurafat Ibn Taymiyya allati lam yanqulha alimun ghairu. Haka yake rubuce, a kula da kyau. Inkari da ya cewa ba a neman albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, inkari da cewa ba a cewa dan alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam ko istigasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana daga cikin abubuwan da Ibn Taymiyya ya kirkiro waɗanda kami ne ba a samu wani mallami wanda ya shi ba. Da haka waɗannan sun kasance ba wai asalin ma aqida Ibn Taymiyya ta suka so su bi ba, a'a, abin da suke so su bi shine su bi al'umma ɗaya bayan ɗaya su nuna musu cewa tafarkin da Shehu Usmanu ya kawo mutane ba alkitabu wa sunna ba ne, ba daidai ba ne, a bar biyan littattafan nan na su Shehu Dan Fodiyo. Abinda zai tabbatar muku da wannan, darasin da za mu zo da shi nan na gaba, darasin da zai tabbatar muna akan soke-soken da ya na Shehu Usmanu. Za mu yi darasi akan gina kabari, menene hukuncin gina kabari da suke magana akan an gina kabarin hubbarin Shehu Usman Dan Fodiyo. Za mu zo da yadda bidiyon yadda hubbarin Shehu Usman take shan ana rawun ɗinta ko kuma ba a dawafi cikin ta, ƙarya ne. Za mu zo da magana akan menene bambancin kabarin mutum musulmi da kafiri. Sun ce da ka je ziyarar Shehu Dan Fodiyo da ka je ziyarar kafiri duka ɗaya ne. Suka kamanta hubbarin Shehu Usmanu da wasu irin gumuka da hubbarin Shehu Abdullahi da Muhammadu Bello, Wailata da Manata da Uzza. To za mu zo da waɗannan darussa ɗaya bayan ɗaya tare da kowane sai mun kunna bidiyo yadda muka kunna wannan kuka ji, kowane sai mun kunna bidiyo an ji an saurari abin da suka faɗi. Da haka da yake lokacin da muka ɗiba ina ga ya riga yayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abu na ƙarshe da ya kamata in tunatar da yan uwa da shi yan uwa akai ne shine mutane su kula, waɗannan masu zage-zagen ba za mu kula su ba, kamar yadda su malam suka yi umarni a bi Ta hanyar karatu ɗin a ci gaba da tafiya da su, domin an gano mutane ne waɗanda ba su da mutunci, ba ɗiyan kowa ba, sun zo suna zagin mutane. To abinda suke so koyaushe mu kuma abinda ma shi da kanshi ikirari, shi wannan shedanin dan asara din wanda suka sa yana zage-zage, ya ikirari su ba su da mutunci, ba su da mutunci da kowa. To wanda bai da mutunci za ka tsaya kana wani martani da shi? Babu magana. Karatu aka yi, a dawo a yi karatu, a faɗi dalilai, a faɗi hujjoji. Mu wannan zage-zagen da suke yi na cewa su ba su da mutunci, cewa muna da mutunci kuma iyayen mu na da mutunci gare mu, zagin da suka yi na malaman mu, don Allah mun yarda da malaman mu da iyayen mu, a dawo a yi ta zagin mu, a yi ta zagin su, a yi musu kazafi, a rabu da Shehu Usman Dan Fodiyo. A gani daga yau in muna ƙara cewa komai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.